Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dangin Rabi na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da abin da ya faru lokacin da aljanu na suka tashi akwai a wayar Kalisa, ta ɗauka a waya har dukan da na momi. A gadin suna zaune da Safina sai momi. Kalisa ta ce, "Momi, kin ga komai na yarinyar nan akwai a wayata. Da shi za mu yi amfani nan gaba mu kirawo a kama ta." Kamowa ta yi ta nuna wa su momi. Momi ta ce, "Kin ga yadda ta cilli da ni kamar buhun auduga. Lalle yarinyar nan sai ta ci malafar ubanta. Har yanzu ƙugu na ciwo yake yi. Saura kaɗan lakata ta tsinke." Suna zance Fuad ya zo ta wajen yana jin su, sai ya share tare da kwalawa Kalisar kira. Da sauri ta nufi inda yake. "Muga wayarki, zan ɗauki lambar Fadila." Bata kawo komai ba ta mika mishi, yana karɓa ya lalubo bidiyo ɗin da ta ɗauka. Ya tura wayarsa, sannan ya goge na wayarta gaba ɗaya tare da mika mata wayar. Har da tambayarsa, "Ka ga namba ɗin?" Ni kawai ya furta ya wuce abin shi. Ina zaune a falo ina kallo, ga littattafai na a gabana, na gama assignment. Yana shigowa saman two-seater ya zauna tare da yin wani zama. Kana kallo ka san kuɗi ya ratsa shi. Muryarsa na tsinta ya ce, "Zo ki ga wani abu." Carbin da ke hannuna na ajiye, na je inda yake zaune. Na zauna. Danno min bidiyo ɗin ya yi wanda na daki momi. Ina kallo na zaro ido har a da malam ya min da magana aljani. Ina kallon dukan da ne wa momi da kyalkyale da dariya tare da tafawa kaina. Na ce, "Wow, wallahi na gode wa kaina, well done Rumaila, well done." Saboda murna ban san sanda na sakalo hannuna a wuyan Fuad ba, rabin jikina gaba ɗaya a jikinsa. Ina dariya sosai na dukan da na wa momi. Duk na yi ganin yadda malam yake min rukiya suna magana da aljanin da ke jikina. Na ji tsaf duk abin da aljanin ke furtawa. Tashi ne da sauri, raina a ɓace, na ɗauki carbina tare da zama na kalli gabas. Na shiga can carbi ina cewa, "Allah ya isa aljani Salu, Allah ya isa Salu, Allah ya isa." Haka nake ta faɗa ina jin carbi. Fuad dariya ce ta kama shi ya ce, "Karki dami 'yan mata. Zan yi maneji da ragowar Salo duk da ya riga ni. Amma ya zan yi? Ashe ɗan iskan nan ne ya fito miki a siffar ta cuce ni, duk ya ɓata min suna a wajen mutane. Kai ni ma na ce Allah ya isa aljani Salo." Dariya nake yi na ce, "Munafiki, har da lolayi ya dinga sani ina sheƙa amai." "To ki kira iya ki faɗa mata ko ta haƙura ta yafe miki," cewar Fuad. Na ce, "Tsaya na gama jawo aljani Allah ya isa ko cikin carbi ne. Ki lallaba shi, kina ji ya ce duk wanda ya aure ki ya auri masifa. Ni kuwa haka zan yi ta maza a ɗaura da ni makara da ni da shi." Wayata na ɗauko na lalubo namba iya tare da kiranta, na ci sa'a na ji ta ɗaga. Saboda kar ta kashe idan ta ji muryata, ban mata bayanin yadda za ta gane ba, kawai na ce, "Iya, Salihu shi ne ya mani ciki. Kiya fito ma ki faɗi gaskiya, ai sai ki je wajen Salihu ya aure ki ko? Ba mutum ba ne iya, aljani ne." Kai, gare ki yawa gare ta. Ni za ki dinga rainawa hankali, kin ce babu ciki, yanzu kin dawo kin ce Salihu ne. Tsakiya ta ja tare da kashe wayarta. Ina cewa iya ki tsaya ki ji, amma ina. Baba Jummai ce ta shigo tana galla min harara, ta ganni kusa da Fuad. Ta ce, "Ashe kin dawo baki mutu ba. Ai na yi tunanin wannan dukan da kika sha sai dai ki farka a lahira." Na ce, "To kwana na bai kare ba, sai ki kashe ni da kanki. Kar dai ki mun rashin kunya. Dama san na zo ne miki, kuma tunda ke fitsararriya ce na fasa." Ta yi tafiyar ta. Na ce, "Lalle ma tsohuwar nan da mutuncin da ne mata bata gani ba." Ina kallon take-takenta tunda daɗewa haushi na take ji. Fuad ya ce, "Ƙyale ta, wata rana korar ta zan yi da kaina daga aikin nan. Yauwa ka yi mata sanadin cin abincin ta ya ƙare a gidan nan." Bayan sallar isha ina kicin, Fuad ya shigo sanye cikin riga armless sky da wandonsa dogo, ya yi kyau sosai. Kamshinsa ya sa na san ya zo, amma ban juyo ba. Hannayensa ya ware kamar zai rungume ni, sai kuma ya tsaya a bayana. A hankali ya ce kamar na rungume ta.
Da sauri na juyo na ji kamar yana magana. Kafin na kai ga juyowa, cikin zafin nama ya juya, tuni ya kalli ƙofa kamar bai san da ni ba. Aikina na ci gaba da yi, jelar gashi na na ji ya taɓa a hankali. Kafin na juyo sai na ga ya ƙara juyawa yana latsa waya kamar bai ganni ba. Sake matsowa ya yi daddani, da sauri na juyo don kamshinsa na ji a kusa da ni. Amma sai muka yi gware da juna. Da sauri ya matsa gefe har da masifa. Wani ya haka ne? Tun da ke so sai kin rungume ni, na matsa kin matso, na matsa kin ƙara matsowa. Haba, dole sai kin sa na ɗauki zunubi? Wani yasa kike so na ne da yawa haka? An ce ki faɗi gaskiya kin ƙi. Baki na sake jin sharrin da yake min. Falo ya koma ya kwanta kamar wasa, bacci ya gaba da shi. Dama shi sarkin bacci ne. Fitowa ne ɗauke da plate ɗin fruit a hannuna. Gefe na ajiye plate ɗin a hankali na ƙaraso gabansa tare da tsugunawa saitin fuskarsa. Ina ƙare mishi kallo ina murmushi. Gashin kansa wanda ya kwanta lublub shi na taɓa. Jin motsi kamar ana taɓa shi ne ware idonsa mai cike da bacci. Kunya ce ta sa na sunkuyar da kai na ce, tururuwa ce na gani tana yawo a wuyanka, shine na cire maka. Idanuwansa ya mai da rufe ya ce, mai damun da tururuwa ta, daɗin yawonta nake ji, wa ce ki cire mini? Komawa baccinsa yayi, ni kuma na ci gaba da kallonsa. Umma ce ta sauko daga sama, da sauri na koma na zauna akan kujera ina cewa, ka tashi gashi na kawo maka, ka tashi ka sha. Umma ce ta harare ta ce, kya gama gulmarki mara zuciya. Shi kuwa shiru yayi kamar mai baccin gaske. Iya zaune take saman kujera a tsakar gidansu sai fushi take yi, ta ki kula kowa. Ko baki ne suka shigo ba ta yi musu magana. Ali ne ya shigo, iya ta bi shi ɗaki ta ce, ni fa na faɗa maka ko TV ko saki. Ni ma kayan kallo nake so ka siyo min, ba ni da kuɗi, ba ni da inda zan samu, sai dai ki yi haƙuri. Idan na siya miki kayan kallo ita abokiyar zaman ki kuma fa ta yi yaya? Dole sai na siya muku tare. To ba ka yi kuɗi ba, ni kawai ba ruwana malam, TV kawai. Mai shayi bakin cikin halayen ya sun dame shi ya ce, je ki gida sai na neme ki, kin dame ni, ni na gaji. Na ji kuma zan tafi gidanka ɗin banza, mene a ciki banda talauci, me kake da shi? Na ji ki je sai na neme ki. Za ka zo neman na ne, wallahi ba za ka gani ba. Iya kayanta ta kwasa da yawa, kishiyar da tana kallon tana yi mata dariya. Iya ta ce, kin yi wa uwarki dariya, uwarki mai dambu, ita kika yi wa dariya ba ni ba. Mai shayi ta gallawa rara ta fusge 1000 a hannunsa wacce ya fito da ita. Zai yi aiki yaro a siyo musu kifi su ci abinci. Amma iya ta fusge kuɗin ta ce, sai dai ka ɗauko wata. Ni ka ga tafiya ta. Tafiya ta yi gidanta ko gidan yayanta Malam Haruna ba ta nufa ba. Gidanta wanda ya kusa rubtawa shi ta nufa.
Baba Jummai ce ta fito da kicin ɗinsu na masu aiki tana cewa ta Salluwa, ki je ɓangaren Umma ki ga yaran can suna can suna bariki a bainar jama'a, Rumaira da Fuad. Ai gwara su da ke, tunda ke ma cewa kika yi hotel zaki kama idan kina da kuɗi, ɗaki famanan zaki samu ana kawo miki gayu kina biyan su kuɗi. Ba gwara su da ke ba, cewar ta Sallah. Baba Jummai ta ce, ke dama ta Sallah ai munafuka ce, wai ke ta Allah ko zaki gani. Ana haka sai ga Fadila niki-niki da kaya tare da Rabi. Ni na manta ma Rabi tana Abuja, ashe gidan Fadila aka tura Rabi wata taya ta aikace aikace. Sai ga Fadila riƙe da Rabi sun shigo tana rusa kuka. Ita ma Rabi tana kuka, ko me ya faru oho. Mami da Safna ne su ne suka fara damƙar Rabi tare da rufe Rabi da duka. Rabi tana ihun kuka tana ba da haƙuri. Mami ta ce, kin kashe wa ‘yata aure, shegiya baƙar jaraba. Gashi nan kin jawo ya sake ta, biki ko shekara ba a yi ba har an sake ta. Ji kake tas ana ta kashe Rabu da mari. Sai da suka yi wa Rabu dukan kawo sannan suka fantalo ta a tsakar gida tare da kayanta. Ɓangaren ne na ta yi tana rusa kuka. Nana ta ce, lafiya me ya faru? Rabu ta mukus. Tambayar duniya Rabu ta ki faɗa, sai momi ce ta zo ta ce, ai ba za ta faɗa ba. Munafukar banza. Wai haka kawai ta fashe da kuka ta ce mijin Fadila ya yi mata fyaɗe. Shi kuma ransa ya ɓaci ya ce ta kawo. Ya ce ta kawo wata ta yi masa sharri. Saboda haka ya saki Fadila su tattara su bar mishi gida. Nana ta ce, subhanallahi ke Rabi ya haka? Rabi tana shishsheka ta ce, na rantse da Allah fyaɗe mun lokacin ta tafi unguwa gidan biki. Ya bani lemo na sha, Shikenan ne bacci sai farka ne na ganna ɗakin sa yayi min fyaɗe. Kwana uku ina faɗa mata ta bincika. Amma sai ta yi son zuciya ta ce zan wa mijinta sharri. Rabi ta sake rushewa da kuka. Sanda ta kullum sai na yi kuka shine ta tambaye shi ko da gaske ne, shine ya ce ya sake ta saboda an yi mishi sharri. Ni wallahi da na sani ba zan taɓa zuwa birnin nan ba. Gaba ɗaya tsinannu ne. Na cuci kaina. Dama zuwa ne ni ma na samu wani saurayin a gidan nan ya aure ni kamar yadda Rumaila ta samu. Ina baƙin ciki. Ashe ba ni bace za a aura tunda ni ce ma 'yar uwan gidan. Haka nake ta mata baƙin ciki. Nan momi ta ce na je na dinga taya Fadila aiki. Dama tunda na je mijinta sai ya ta kallo na yana wani mintsine min ido. Ko idan tana ɗaki sai ya fito inda nake ya ta taɓa ni. Dama wallahi kwarto yarki ta aura, kuma ba dan Allah ya aure ta ba dan ya biya buƙatarsa ne. Gashi nan ai gashi nan idan da dan Allah ne ai ba zai sake ta ba. Kuma wallahi alo tsiya alo danja wallahi sai kin biya diyar fyaɗen da aka yi mini. Ai ke ce kika jawo. Rabu ta furta tana nuna momi da yatsa. Momi ta ce kashe ki aka yi da zan biya diya, diyar ubanki zan biya. Kwaɗayi da bakin cikin Rumaila shi ya kawo ki gashi kin jawo kanki, hasadar ki ta jawo miki. Rabu ranta ya ɓaci, dama Rabu ba ta da kunya ko ɗigo ga masifa. Kirji ta turo gaba ta girgiza jikinta ta bangaji momi saboda momi ba ta da tsayi, Rabu akwai tsayi shi yasa ta bangaje ta. Ta ce sanda kika more ni har da tura ni na yi wa ‘yarki bauta, ubanki kika bani ko kin taɓa min kyauta? To wallahi ba zan koma ƙauye ba. Ko ciki na samu sai na haife muku a nan matsiyata. Mummy baki ta buɗe take kallon Rabi. Mama ta shigo da iyayenta ta ce to mutan ƙauye ga kwaɗayi. Wa ya kawo ki? Rabi ta ce uwarki ta Zamfara ita ta kawo ni. Mama ta zaro ido ta tuno Rumaila duk abin da suke mata ba ta taɓa zagin su ba, amma Rabi zagi kamar ta sami yara ƙanana haka take zirara musu sarranta. Yarinya ƙarama amma ta zazzage su ko sun rama ai ba su fanshe ba. Shigowa ne na iske su haka Rabi tana ta zagin su. Wata roba da cokali na ɗauko a kicin na fito ina kaɗawa ina waƙa ina kucasu arna kucasu kucasu ba mai raba ku ina ta dariya a bina. Su momi suka ja jiki suka koma ɓangaren su da mamakin yadda Rabi ta zage su. Ne na kuwa korata ta yi tana ba ni da kunya. Kiran Abbi ne na ta yi ta sanar masa a waya. Wani yaron sai ya turo da wuri ya ɗauki Rabi zuwa asibiti aka yi bincike. Allah ya sa ba komai a tare da ita, sannan likitan ya samu dai ya mata allura wadda za su wanke mahaifarta. Ko ma menene zai yi waje guda kar a samu matsala. Sai lokacin hankalin Rabi ya kwanta, amma duk da haka bata kula ni ba, kuma duk gidan nan bata kula kowa sai ni na da Abi. Shi kan Abi mijin Fadila yake ta kira a waya amma ya ki ɗagawa ma bare a yi wata magana da shi. Ina zaune a gadin ina karatu sai ga Fadila ta taho da sauri. Ta ɓuya tana waya da mijinta tana roƙonsa tana cewa don Allah ka yi haƙuri honi. Ka san ina son ka wallahi zan gyara. Zan dinga baka kulawa na daina abin da nake yi. Kaga makiya suna ta mana dariya. Yanda ka sake ni da wuri saboda Allah a ce ko shekara ban yi ba amma sai ka sake ni. Mijin ya ce ina ruwa na wani irin faɗa ne ban miki ba sai da kika jefa ni a masifa. Na murƙushe 'yar mutane ne mata fyaɗe a banza kin cuce ni. Fadila ta ce honi ka dubi girman Allah na rufa maka asiri har yanzu na ƙi yarda na faɗi cewar kai ne kai mata fyaɗen. Yarinyar ma an kai ta asibiti an yi mata wankin mahaifa ba ta da komai naka. Yanzu ni zan wallahi ka kullum sai na kirawo ka na gaya maka na gyara. Dan Allah ka yi haƙuri. Haƙuri Fadila take ta bashi yana gindaya mata sharaɗan. Yana ai dai kin san ina so a riƙa bani kulawa amma ke yar gayu sai kin ga dama kike bani haƙƙina kuma kin kawo mu ya aiki ta yashe dan ba zai shiga tsakaninmu ba. Hakuri take bashi tana yana gindaya mata sharaɗa. Tana cewa ta ji ita duk bata sani ba sirri take yi amma ina jin ta kuma waya a handsfree ta sata saboda ta ji sosai. Ina ji yana cewa wai hatta baccin rana idan zai sai in tana kusa da shi tana lallaɓa shi kamar yaro.
Dariya ce ta ƙwace muni. Fadila ta juyo a fusace ta ganni, ashe shuka ta a idon makwarwa. Ina jin duk sirrin da take yi. Dariya na riƙa yi na ce, au dama haka mijin naki yake da shegiyar zalama. Ta ta zan ci uwarki wallahi, ashe ke munafuka ce. To ni na kawo ki? Ke ce fa ki baki ganni ba, hankalinki yana can kina ta zubar da ajinki kina bin namiji ya dawo da ki. Dama laifin da yake yi kenan ba kya bashi haƙƙinsa, shine kika jawo yawan Rabi fyaɗe. Oh, ashe haka mijin naki yake, kalle shi a riga kamar Salihi. Ashe nan kuwa ƙwallo ne. To kan na cikin waya, ka yi haƙuri, za a riƙa kula da kai. Duk abin da kake so za a riƙa baka, har da wani a riƙa hura maka iska a kunne in za ka yi bacci. To har akan nan naka ma duk za a riƙa hura maka. Ka yi haƙuri ka ji? Fadila ce ta biyo ni a guje tana zagi na, na tashi da gudu ne cikin falo. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.